Face the camera.
Sunana Muhammad Bello Musa daga Birnin Kebbi Local Government.
Ṣáínà, ẹ gbà lọ́wọ́ ẹ̀, ẹ gbà lọ́wọ́ ẹ̀.
Jiya wata rana ce ta daban, saboda wani abu ya faru da ni wanda ni kaina na yi mamaki. Sai dai ita rayuwa ba za ka iya cire wasu abubuwa ba. Na daɗe ina matuƙar ƙauna, soyayya da kuma tunanin yadda za a wayi gari a ce na ga mai girma shugaba Buhari idanu da idanu, sannan kuma har Allah ya sa na haɗa jiki da shi. Dalili ɗaya shine mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne wanda yake da sanin ya kamata, mutum ne wanda tun lokacin da ya aiki, tun daga matsayi ne na administrative military administrator a matsayin gwamna, har ya kai director a NNPC under military administration, har ya kai military president, har ya kai shugaban ƙasa na mulkin soja, har aka waye gari kuma Janar Sani Abacha ya jawo shi danƙa mishi amanar tafiyar da asusun PTF. Babu wanda ya taɓa ganin, ya taɓa jin an ce kwabo ɗaya ya ɓace da sunan Buhari ya karkatar da shi. Daga baya kuma ya zo gashi shugaban ƙasa, tun da daga 2015 zuwa yau, duk surutan da ake daga media zuwa ina, babu wanda ya taɓa cewa Buhari ya ci kwandala guda. Don haka dalili wannan gaskiyar tashi, riƙon amana da duk wani abu makamancin wannan, shi kaɗai yasa nake son Buhari, ba wani abu ba. Kan ku ga laihina, masu manema labarai, abin da kuka faɗi, in kun sa wasu abubuwa na daban domin ku samu abin da ake kira ciniki ga masu rubutun jarida irin su da Trust da sauransu, ba haka aka yi ba. Ɓangaren jami'an tsaro na farin kaya ba su cutar da ni ba, ba su buge ni ba, sun bani abinci da duk abin da nake buƙata. Ina lafiya lau, babu wanda ya kashe ni, babu wanda ya taɓa ni, babu wanda ya buge ni. Gwamna da kuke gani nan a yau, mun taɓa zama da shi a wani wuri inda aka yi bita da kuma jin ƙorafin jama'a kan abin da ya shafi gyare-gyaren fuska akan kundin tsarin mulki. Mun zauna wuri ɗaya, mun yi sallah azahar, mun yi la'asar lokacin, sannan na tashi kuma yasa wannan ɗan majalisa na tarayya na yanzu, Lilisco, ya ba mu ₦20,000. Wannan saboda kasancewa shi yana bisa gwamna, yana mulkin jama'a da yawa, banda halin da zan gan shi yanzu nan. Don haka jama'a a yi haƙuri. Ta wani gefe na yi ba daidai ba. Let me revert to English. Breach of protocol. Sorry, Mr. Governor and other members of national.